Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Na ce haka ake samun biladama masu daɗin mu'amala tabbas da kowane ɓangare. Babu cuta, babu cutarwa. Wasu daga cikin su azzalumai ne, amma irin su Farida an haife su ne domin shafe wasu matsalolin. Duk da dai bai zama dole su kawo ƙarshen wasu abubuwan ba, amma kuma za su iya rage ɓarnar da ake. Ina son yarinyar domin da kakkiyar zuciyarta. Ga ta nan kan babu laifi, akwai tsayuwa akan abin da take so. Yarinyar za ta fuskanci rayuwa nan gaba, sai dai yanda take da riƙon addini kaɗai ya ishe ni taimaka mata. Domin ina son mutum mai ibada, ko da ban zauna jikin shi ba, ina jin shi a raina. In ku bar tunaninta, don madaki ba zai ƙyale kowa ba. Ita ɗin kamar jikar Sheikh Imran ce. Na haka ko jikokinsu ba za a bari a taɓa su ba, ballanta na ita. Ko da na shiga, zama ne tare da kallon fuskar shi kamar an mishi gyaran fuska. Zama ne sosai tare da ɗora kanshi a cinyata, ina mishi addu'o'i, ina tofa mishi. Kwanciyar shi ta dame ni. Kawai dai ina lura ne, amma zuciyata babu daɗi, kuma bana son na fitar da damuwar har a gane da taɓa min kimata. Shafa kanshi ne tare da cewa, har yaushe zaka ci gaba da kwanciya haka? Baka san akwai Umma da Khadija da Rukayya ba? Ka tashi domin muna buƙatar ka. Ƙwalla ce ta shiga zubo min, ina sharewa har na kasa tsayar da kuka. Ka san yadda na damu da kwanciyar nan taka kuwa? Ka san yadda zuciyata take cike da damuwa? Baki ɗaya ba ni da walwala sai taka, amma ka kasa fahimtar yadda nake ji ko so ɗaya. Ka fahimci halin da zuciyata take ciki. Idan har wasu ne suka yi haka don cilla ka cikin damuwa, to ya kamata ka cilla zukatan cikin damuwa ta hanyar amfani da rayuwarka. Dan Allah ka tashi. Na faɗa ina kuka tare da rungume shi, ina jin babu daɗi. Me yasa yake wannan kwanciya? Bayan sallar isha na fita ne wa Badi'atul Nur sallama. Bayan tafiyar ta ne na koma ɗaki na zauna inda na saba tare da kifa kaina ina kallon ƙasa. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, ban motsa ba sai cikin dare na farka. Na ga an kuma mai da ni jikin shi, kuma an canja mini kaya bacci kamar yadda ake mun. Yau kayan jikina kalan marun ne, yayi min kyau. Ina buɗe idanuwa na na same shi a jikina kamar yadda dai muke kwanciya. Haka dai na miƙe tare da shiga ban ɗaki ne alwala, na zo na gabatar da sallar nafila. Ina gaya wa Allah kukana, domin shi ɗaya ne zai yaye min matsalar mu, musamman akan Ra'is. Domin wallahi na gaji da ganin shi a kwance a gurin. Bayan na idar da sallah, na shiga ban ɗaki na yi wanka. Domin in ji daɗin baccin, na dawo na kwanta a jikin shi. Sai yaushe zaka tashi? Baccin me kake yi, Ra'is? Muna buƙatar adalci, amma kake kwance. Abin da kwakwalwarsa take tuno mishi kenan. Buɗe idanuwan shi tare da jin yana mishi ƙasa-ƙasa kamar yana gani dishi-dishi. A hankali ya shaƙi kamshin da yake fita a jikin Farida. Ƙara lumshe idanuwan shi yana kallon yadda ɗakin yake juya mishi. Lumshe idon shi a karo na farko tare da jin kamar ana kwance a jikin shi. Shafa bayan ta tare da gyara kwanciyar. A hankali murmushin jin daɗi ya ƙwace mishi, yana son miƙewa, baya son ya tashe ta. Don haka ya bar ta ya ci gaba da barcinta a jikin shi har aka kira sallar farko. A sannan ya ga ta miƙe tare da shafa kanshi tana faɗin, asuba ta yi, zan yi sallah, idan na yi dar zan dawo gare ka. Murmushi yana kallon ta haka haka ta kwashe kayanta. Yana kallon ta kafin ta wuce ban ɗaki. Yana son ya yi ibadar shi, amma bai san iya tsawon kwanciyar da ya ba. Bayan ta fito ta fara gabatar da sallah, yana kallon ta. Bayan ta idar ne ya ga tana addu'o'in tare da kuka. Tana idarwa ta yi sallah asuba, sannan ta ci gaba da ibadarta. Bayan har gari ya fara wayewa ne ta dawo ƙasan gadon ta zauna tare da jingina kanta a jikin gadon. A hankali bacci ya gaba da ita. A hankali ya miƙe tare da cire ƙarin ruwan da yake hannun shi, ya dawo kusa da ita, ya ɗaga ta a hankali ya kwantar da ita, sannan ya nufi banɗakin. Ya wanka da ruwan ɗumin da ya gani, sannan ya alwala tare da fitowa ya gabatar da sallah asuba. Bayan ya idar ne ya haura gadon ya kwanta tare da gyara mata kwanciya a jikin shi, yana kallon yanayinta. Sai murmushi yake yi yana jin daɗi. Har yanzu kenan suna tare da Aisha Faridansa.
Kamar a mafarki na ji ana taɓa gashin kaina. Buɗe ido ne na ga dai shine yake min haka, amma kuma babu halin na ce shine domin yana kwance kamar kullum. Tsoro ne ya kama ni na sauka a gado ina faɗin, kana ciwo ma ba za ka bari ba, gaskiya kana da matsala wallahi. Na faɗa ina hararar shi, sannan na sauka kan gadon na gyara kwanciyata a ƙasa. Haka muka yi ni ko da su ba ma daki suka shigo sun duba shi cikin wani irin farin ciki, naga suna murna. Ni ina na san abin da ma yake faruwa sai da na shiga ɗakin cin abinci na same shi zaune. Baba ma daki yana warware mishi kafaɗar shi. A hankali na tako tare da kallon shi. Da ido na tambaye shi yaushe ka farka. Murmushi ya tare da lumshe idanuwan shi kafin ya buɗe yana ɗauke kai daga gare ni. Suna magana da baba Madaki. Shatilla zauna ki bashi abincin. Amma ka san ni ce Shatilla sai na baka mamaki. Ka farka tun asuba amma baka gaya mata ba. Sai na ƙara maka zafin kai. In ji ɗaya daga cikin yaran bawa mai suna Arshan. Kwafa ne domin nuna nima na ji haushin ina faɗin ko ba kai ba dole na rama abin da ya muni ko baka faɗa ba. Na Allah me ya amfanin haka? Ka farka amma baka faɗa min ba. Shatilla ki yi haƙuri amma yayi laifi in ji bawa Madaki. Shikenan babu komai. Bayan sun fita ya buɗe min hannuwansa wai na zo. Ni wai na zo. Ni na shiga jikin ka fi sabilillahi kai da kake min kallon ɗanyen nama dan Allah ka zauna a gurin na zo na baka abincinka domin ba zan yarda mu zauna inuwa ɗaya ba tunda ka farka. Murmushi ya tare da juya min kai haka na zauna ɗan nesa da shi na fara bashi abinci yana kallo na. Ka ci abincin domin ni dai ina nan inda nake zaune. Dama haka zaki ce. Bayan ya riƙe hannuna ina bashi abincin ya ki sakan mana hannun. Ki yi lalle mana, ba ni da shi. To ki nema, ba ni da lokacin fita na nemi lalle. Za ki samu idan kika saka yara suka siyo miki. Kallon shi ne a raina ina ayyana shi kenan fa ya farka kuma. Jawo hannuna ya na matso kusa da shi. Ina kewar matata. Ina so na je na a jikinta yanzu da mun jikin matata. Idan da hali a bani kulawa. Da sauri na ajiye mishi abincin akan cinya sannan na miƙe tare da barin gurin. Dama shi yasa yake wani lallaɓa ni ashe jikina yake hari. Na haka ko zai mutu ba zan bashi kaina ba gwara ma na je na zama a inda yake. Na faɗa hakan. A hankali kwanaki suka yi ta gudu. Ni da shi muna ƙara samun kusanci da juna amma a tunani irin nawa kullum nisan ta kaina nake da shi. Ahmad ya koyi wani irin hali shine bai cika magana ba, ya koma kamar kurma. Da abin da zan mishi ko zan gaya mishi murmushi yake min tare da bani amsa da fuskar shi ko da idanuwan shi. So ɗaya ina iya karanta abin da yake cikin idanuwan shi. Ta kai ko kiran suna yayi idan na kalli idanuwan shi ina iya gani a cikin idon shi. Yau muna waje domin sabuwar ɗabi'ar da na samu idan yana cikin ɗaki to bana zama domin wallahi wani banzan ƙarfi yake ji. Kawai sai dai ta damuna. To hakan ne ya fara sa ni tsoron shi. Domin sau biyu yana kawo min hari Allah yana taimaka ta ina kubcewa. Har akwai wata rana da madaki ya mai faɗa sakamakon ihun da aka jiyo na yi mishi. Ahmad ka bi mace a hankali ba da zafin yanayi ba. Insha Allah farganka za su cika amma fa sai ka yi haƙuri. Inna kuwa da na je ɓangaren ta rufe ni tai da faɗa. Ta watsar da ni sai daga ƙarshe ne ta yi min faɗa sosai. Kin ɓata min rai sosai. Da abin da Ahmad zai ɗauka a jikinki ai ba kashe ki zai yi ba. Amma kike mishi irin wannan abin. Inda za ki yi haƙuri da shi za ki samu kanshi. Sai ya bauta miki kamar ke ce mijin shi ne matar. Amma kin zauna komai aka yi miki kin ya buɗe baki ki yi ihu. Da cikin rigar nan ‘ya'yana ne da jikokina kin taɓa ganin wata tara zan da al'amarin mijinta? Na haka ki kiyaye ni kar na ƙara ji. Ba zan kuma ba inna kuma dan Allah ki yi haƙuri. Akushi ta miƙo min da wata dafaffiyar kaza mai romo. Na ce mata na ƙoshi. Tashi ta kamar za ta fita ta shafi bayana ai nan take na ji wata azababbiyar yunwa. Bismillah ne sai da na cinye kazar tas. Gaskiya ban taɓa cin nama mai masifar daɗi ba kamar wannan kazar. Miƙo min wani kofi ta na kafa kai na sha. Ban sha rabi ba na ce ina wannan zuma akwai daɗi. Ta ce ƙwarai kuwa zuma ce ta haɗi mai kyau. Insha Allah wannan zumar da ke gani Ahmad zai kula da kanki sai kuma ki yi a hankali don ko kun yi faɗa Ahmad ba zai rabu da ke ba.
Don haka sai ki kula da harshen ki, dan ke matsala harshen ki ne, ba kya iya sassauta shi. Shi ma yanzu saboda rashin walwalar Aisha daji yake tafiya ya zaman sa yana tunani. Abu biyu ne yake damun shi, mahaifiyar shi da kuma Aisha Farida. Gwara jiya tana gidan Umar, babu abin da zai same ta. Limshe idon shi yana kallon yadda wasu dabbobi suke wasannin su. Jin zaman yayi ya ishe shi, ya taho da aiba da yawa a hannunsa, yaran suka tare shi. Durƙusa ya tare da mika musu ayaba domin duk fitar da zai idan ya ga wani abun sai ya kawo musu. Daga nesa yake hango ta suna ta wasa da dariya su da 'yan matan gidan. Zama ya kura mata ido yana kallon ta kafin kuma ya miƙe yana kallon ta. Zuwan matasan ne ya sa matan suka watse, ita kuma ta nufi shiga ciki. Shi ma ɗakin ya nufa domin zama. Haka kawai ita ma yau take son zaman ɗakin. Duk da wannan bayan ta ba ne, aikin inna ce, tana son ta koma ɗakin ta domin ta gan shi suna walwala. Tausayi ya bata yanda yake zama shi kaɗai domin so yayi mishi mugun illa. A iya fahimtar ta da ta yi musu akwai rashin jituwa tun asali a ransu. Amma kuma da ta fahimci Ahmad shi bai tsananta abun ba kamar yadda Farida ta riƙe abun a ranta. Har za ta shiga ɗaki ta kira ta. In na kira ne? I zo. Haka ta nufi gurinta tare da durƙusawa. Kina da kyau da kirki, amma akwai abin da kike yi wanda wallahi zai iya raba ki da Ahmad lokacin da baki zata ba. Ki riƙe shi da kyau sosai. Babu wanda baya kuskure, amma dan adam amma bil amma kuma jinsin aljani. Kowa da ke gani yana yin kuskure, kuma Allah yana yafe mana, ballantana kuma dan adam. To wallahi saura kaɗan ya haɗu da macen da za ta iya ɗaukar hankalin shi da kuma ɗaukar nauyin shi baki ɗaya. Matuƙar ya fara kula wata macen, to ke sunan ki sori. Kin tashi a aiki domin kaki ga kina ta ja mishi rai baya kula ki. Namiji ne fashi zai iya ƙaro mace har guda uku. Tashi ki tafi ki bani wuri. Mai taurin kai kawai ta faɗa min da sauri na miƙe. Ɗazun faɗa muka yi da Badi'atu Nur akan na tafi ɗakin na zauna, ina yawan sa shi fita daga ɗakin. Daga cikin gidan ga baki ɗaya, kuma yana gab da haɗuwa da wacce za ta iya raba ni da shi. Bayan tafiyar ta Tasnim ta gaya mini haka, sai Luba ce ma ta mun bayani tana faɗin ana shirin turo mace rayuwar mijinki, an gama komai a kanta, kuma yanzu kike da damar amfani da lokacinki da mijinki yanda zaki dasa mishi ƙaunarki. Koda baya tare da ke, duk macen da ya haɗu da ita kallon namiji zai mata, domin ɗan kwanaki kalilan zai buƙaci tafiya gida. A hankali na nufi ɗakin da sallama, yana kan abin sallah, duk da la'asar yake. Ban ɗaki na nufa tare da alwala na fito, ni ma na gabatar da sallah. Bayan na danne muka shiga hira sosai, ban sanya aka yi ba har na shige jikin shi na kwanta. Ban taɓa zata zai bar ni haka ba, kawai mu yi hira. Saboda yanda nake mishi rashin mutunci, har bayan magariba abinci na kawo mana muka ci tare muna hira. Bayan mun gama za mu kwanta. Ya ga ina gyara ƙasa zan kwanta. Ce min yake zo ki kwanta a nan mana. A nan ya ishe ni babu komai. To ni ma bari na dawo ƙasa. Baka da lafiya fa, ka zauna a gadon mana. Saboda nan ɗin ba zai maka daɗi ba. Kallo na ya sannan ya ce ba zan taɓa miki abin da ba kya so ba sai da yardanki. Dan haka zo ki kwanta. Ganin kamar abin da ya faɗa da gaske ne kuma kar ne musu musu ya sa na haura gadon tare da kwanciya a gefen shi. Kwanciya na yi irin kwanciyar nan ta kai da ƙafa. Tun da na kwanta yake hura mai iska a ƙafata, na naɗe na ce me haka ne Ahmad? Ya haƙuri to, amma bai daina ba sai ya koma ya min tafiyar tsutsa. Na hana shi amma ina, haka ya hana ni bacci kwata-kwata. Ka san Allah idan ka dame ni wallahi zan sauka ƙasa kuma babu ruwana da kai. Na amince to shikenan yi baccinki. A haka muka kwanta yana lura da ni. Ni kuwa tuni na yi bacci na. Shi kuwa yana ta kallo na yana gadi na. Haka na saki jiki muka koma kwanciya waje ɗaya da Ahmad. Amma kuma abin da na lura da shi ya koma kamar ƙaramin yaro. Sai ya taimun abubuwa irin na ƙananan yara. Ko na mai magana kuma ba magana zai mun ba. Hakan ne ya bani tsoro yasa na je na yawa bawa madaki magana domin a zo a duba shi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa A yi saurare lafiya. Assalamu.